Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni?
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma bane, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So, so, sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi ni sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya bane.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yiwu kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ku.
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo. Na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Mahaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi 'yata ba.
Cabbeja.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alkawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa ka je kai mata ba?
So sanadi, haɗari, so sanadi.
Zainabu, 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 baiwar Allah. Zainabu, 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 baiwar Allah. Zainabu, daina hawaye kin ji, share hawaye kin ji, Allah yana
Zainabu, Zainabu.
Wa zai bani magani ga ciwo zai kai da ni, wa zai bani magani? Dan Allah ku tuna da ni, dan Allah ku tuna da ni, ni ma.
Zainab.
Na'am.
Zainab, ki haƙuri.
To baba.
Kuma ni na san irin tarbiyyar da na baki. Na san wace ce ke. Sai dai har yanzu zuciyata ina kokonto akan abin da kunne na ji. Shin meye gaskiyan al'amarin nan?
Baba, dama na kira shi ne a waya baya ɗagawa. Kuma kwana 2 bai zo ba. Shi ne na samu wani abokin shi na tambaye shi ko ya gan shi, sai ya ce min yana gida. Shi ne na je, kuma daga nan wai unguwa zai je. Shi ne da na je, shi ma sai da ya min faɗa ya ce kar in ƙara zuwa.
To gaskiya ya gaya miki, kuma kina matsayin 'ya mace. A ce kin ɗauki ƙafa, kin je inda namiji yake sana'a, baki same shi ba kin bi shi gidansu. Ba daidai ba ne. Mace ce ke, ke ya kamata ki riƙe mutuncinki, ki riƙe darajarki da Allah ya miki a matsayin 'ya mace. Shi ne aka wajabta mishi zuwa wurinki, ba ke ki ɗauki ƙafa ki je ba. Zainab, na san wace ce ke, domin na yarda da irin tarbiyyar da na baki. Kuma ke kin san cewa muna zaune da mutane lafiya. Ba mu da abin kunya. Bai kamata ke ki jawo mana abin kunya ba. Don haka abin da nake so da ke, kar ki ƙara zuwa inda yake. Shi ma ya gaya miki gaskiya.
To baba, insha Allah zan kiyaye.
A kafin nan, kai kuma abin da nake so da kai, ƙanwarka ce. Dole kai ma ka rinƙa sa ido a kanta domin mu kiyaye mutuncin gidanmu, mu kuma kiyaye martabar da Allah ya mana.
To baba, insha Allah.
Sannan zan yi amfani da wannan daman in ƙara ba ku haƙuri. Duk da cewar karayar arziki ya riga ya same ni, a dalilin haka muka dawo wannan gidan. Amma insha Allahu Rabbi komai ya zo ƙarshe in Allah ya yarda. Muna kyauta zaton za mu fita daga cikin wannan ƙangin nan ba da daɗewa ba.
Amin. Amin baba.
Don haka kuma ku ƙara haƙuri. Sannan na san irin zaman da kuke a cikin gidan nan, musamman da babarku da kuma 'yar uwarku. To duk ba abin da ban sani ba. Ku ƙara haƙuri, komai mai wucewa ne, kuma komai zai zama tarihi. Walau an so ko ba a so ba, idan Allah ya kawo ƙarshen al'amari, to babu wanda ya isa ya sa al'amarin da Allah ya dakatar da shi kuma ya ci gaba.
Amin. Amin baba.
Amin, Allah ya sa.
Don haka mu ƙara haƙuri.
Ba komai.
Saboda haka kya iya kwanciya, kai ma ka iya komawa ɗakinka.
To.
Akwai wani abu?
A'a babu.
Kai ba?
Ba komai.
Zagi da tsangwama, Zainabu ki jure, za ki samu komai.
Salamu alaikum. Barka, ina gajiya?
Alaikum salam.
Lafiya ƙalau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To barka da zuwa.
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
A lafiya ƙalau wallahi.
Sannu mu.
Madalla.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Nace na ji ka shiru ne.
Gaskiya ne.
Kuma na ga kwana 2 da aka abin nan ban ji ka kan maganar yaran nan.
Gaskiya ne.
To shi yasa sai nace bari dai in zo da kaina in ji yaya ake ciki.
To, gaskiya haƙuri dai zan ƙara baka yanzu. Ba don komai ba saboda akan sati 2 da ya rage, to ina mai neman alfarma a sake ƙara min sati 2 saboda yanayin rayuwar yanzu yadda ta juya. Akwai abubuwan duk da muke sa ran zuwansu, to Allah da ikon shi dai har yanzu ba mu kammala ba. Shi yasa dama ko da baka zo ba, to zan yi takakkiya har gida in je in same ka mu yi magana don in sake neman alfarman ƙarin sati 2 saboda duk abubuwan da muke so idan Allah ya sa suka kammalu, to kaga ga sati 2 baya da ya rage da wannan sati 2 da za a ƙara mun sun zama wata guda kenan Allah yadda. To insha Allah rabbi a lokacin nan za a yi insha Allah.
To. Dan Allah abin da nake so, dan Allah dan Annabi ya kasance wannan shine na ƙarshe.
A wannan ƙarin wannan ɗaga bikin nan da ake.
Insha Allah.
Saboda mahaifiyarsa ta matsa da maganganu akan magana auren nan. Saboda haka sai nake ganin cewa dan dai ma bata samu goyon baya ne a gurina ba. Dan da ta samu goyon baya, da tuni abin da take da buƙata ya faru. To amma mu ni na yi bincike, na gano abubuwa da yawa, saboda yarinya na yarda da tarbiyyarta da hankalinta da nutsuwarta. To don haka mu kanmu, ni kaina na yarda da cewar ai wannan biki.
To alhamdulillah.
Don haka dan Allah bana son a sake samun ƙari akan wannan ɗagawar da aka ƙare.
Insha Allah rabi ba za a samu ba.
To Allah ya yarda.
Amin amin.
Allah ya yarda.
Gaskiya na ji daɗi wallahi, na gode, Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Allah ya bar zumunci.
Amin saboda annabi.
Wallahi na gode
To na gode, to ni bari in karasa.
To dan Allah kuma ina neman alfarma dai da Allah a ƙara ba hajiya.
To shikenan, na gode.
Eh, a ƙara Madalla.
To madalla. Madalla. Na gode.
Masha Allah.
Madalla.
To a gaida gida.
Yawa, to gida To za ta je insha
Da Allah a gaishe ta. Masha Allah. Yawa, alhamdulillah. Alaikum salam, man Tanko. To masha Allah. Yawa. Yawa. Salamu alaikum. Baraka. Baraka.
Ga ni nan, kira ya ce tsohon makaho. Ya aka yi?
Ke kuwa. To ai sallama ne kamata yake sai ki amsa.
Wa alaikum salam sa.
Yawwa. A'a. Wallahi sallaman da aka yi da ni.
Eh.
Wato yaron nan Mahmud shine kawunsa ya zo akan maganan bikin su da yarinyar nan Zainab. To sai na nemi alfarman ƙarin sati 2 akan sati 2n da muka karɓa. Kin ga kafin nan mun gama sai mu shirya duk abin da ya kamata mu shirya insha Allah.
Haka ne.
Yawwa.
Gaskiya Sani, sai yau na tabbatar da baka da imani kuma baka tsoron Allah. Saboda rashin imani da rashin tsoron Allah shi zaka lulluɓa akuya da fata kura? Kai musu ungulu da kan zabo? Yarinyar da ciki kake so ka ɗauke ta ka cusa musu? Saboda tsabar rashin tsoron Allah, to ba zai yiwu ba. In dai ina cikin gidan nan wallahi ba za a daura wannan auren ba. Akan me?
Ke? Baraka, wani irin magana kike haka? Wa ya gaya miki ma cewa yarinyar nan tana da ciki? Ko dai kawai ƙazafi ne irin naku na mata? In ba za ki faɗa alheri ba wallahi ki shiru. Ki rinƙa ma yara kyakkyawan zato, ƴaƴan wasu kina musu kyakkyawan zato, to wallahi za ki tsira. Amma wannan mummunan zaton da kike yi, da wannan alkaba'in, ki saurari ranar da alkaba'in zai dawo kanki.
La'ila fi Quraishin, bakin ka ya saru guntun kashi, ba abin da zai samu yata sai alheri. Yawwa. Kuma na faɗa ba za a lulluɓa akuya ba da fata kura, na ƙara na faɗa. Auren Zainab ba za a ɗaura ba, a cusa dan mutane gaibu, wallahi ba zai ɗauki saƙon han ba. Yawwa. Akan me?
Wallahi Baraka ki sa Allah a ranki.
Wallahi na faɗa Sani, ba za a yi ba. Yawwa.
Ki kiyayi Allah.
Kai ma ka kiyaye Allah. In ba rashin imani ba da rashin tausayi, kawai ka ɗauki yadda ciki ka cusa musu, wallahi ba zai yiwu ba. Ha? Tsoron ka ake ji da ba za a faɗa ba?
Kullum fa ina faɗa maka ina so in kasance ina ganin ka, ka san haka ko? Oh, haka zaka ce?
Salamu alaikum.
Zaka san kai da yar halak.
Zainab bin ji Mahmud.
Ina zuwa. To shikenan, sai mun yi magana. Za a tafi aje a tattauna yadda za a zubar da ciki kenan.
Yarda da Allah, hawayenki ki share. Ki riƙe Allah, komai zai kore. Ki daina kuka, da ke da masoyi za ku tare.
Assalamu alaikum. Na wuni.
Lafiya. To, ba ki da lafiya ne?
Wallahi kaina ne yake ciwo.
To, kin sha magani?
Na sha.
To, amma ya jikin?
Ya sauƙi.
To, Allah ya ƙara sauƙi. Dama na zo ne, to kuma gashi yanayin jikin naki. Ki koma ciki in ya so na dawo ko?
To.
In jikin ya ɗan lafa ko?
To.
To Allah ya ba da lafiya, amin. Ki shiga ki kwanta, in ya so in jikin ya yi sauƙi kya kira ni.
To.
To, sai an jima.
Yarda da Allah, hawayen ki ki share. Ki riƙe Allah, komai zai kore. Ki daina kuka, da ke da masoyi za ku tare. Zagi da tsangwama.
Gaskiya Mahmud, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin ɗan iska ba ne kai, macuci, mayaudari sai yau. Ka je ka cuci 'yar mutane, wallahi sai Allah ya saka mata abin da kai mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf, wannan maganganun daga bakinka suke fitowa, anya kuwa?
Oh, kai ka ɗauka ka je ka laɓe 'yar mutane ka cuce ta, kana tunanin ba wanda ya sani ne? To bari in gaya maka ji, kaf layin nan kowa ya san abin da ka aikata, sannan kowa ya san cewa yarinyar tana ɗauke da cikinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Yusuf, Yusuf, wani wace irin magana ce haka?
Bari in gaya ma, wallahi na yi da na sanin ka a rayuwata. Ban taɓa tunanin ɗan iska ba ne kai, mayaudari, macuci. Wallahi Allah ba zai barka ba, saboda haka ka fita daga sabgata. Duk ga 'yan iska nan a gari, amma ka zo ka sami yarinya ni tsatsiya kamila, ka zo ka ɓata mata rayuwa. Wallahi Allah ba zai baka ba.
Ah, Yusuf, a'a, Yusuf. Za ka ji. To. Yusuf, anya lafiya lau abokina? Anya Yusuf ko na abu ya sha ne? Yusuf, abokina.
Dan Allah ku tuna da ni, kada ku yada ni.
So sanadi.
Suhana, me yasa ke so ki ga na kaskanta? Wace riba zaki ci idan mutane sun kalle ni a
Me yasa kake so ka tursasa zuciyata da lalle suna so ka bayan ka san ba a yi wa so dole?
So ba alfarma ba ne, mayar da halacci ne. Na nuna ina son ki ne saboda na gaji halacci gurin mahaifina. Suhana ta ce ba ta sona don ba ta da halacci. Mutum kuma baya bayar da abin da ba shi da shi. Idan kuna son ta gaji halacci, ku za ku nuna mata.
Yanzu ma kenan da yake son yarmu bai mutunta mu ba, sai yaushe kenan zai mutunta mu?
So sanadi.
Ina so duk sanda na tashi, Fadil, in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Anisa, Anisa, Anisa.
Ba da san raina wani ke zan yi ban kwana.
Duk soyayyar da zaka yi ta babu riba a cikinta ba soyayya ba ne.
So nake ka rabu da ni.
So laifin zuciya ne.
Ta yaya zuciya za ta aikata laifi bayan mu muke da iko da ita?
Dan adam yana da rauni, Nadiya.
Kafi ni sanin abin da ya dace, Fadil. Sanda kake abin da ya dace ba ni na saka ka ba.
Tabbas so yake ya kawar da ni a wannan duniyar domin ya samu ya mallake ki.
Ko ka bar duniya ba zan karɓa soyayyarsa ba har abada.
Anya Hajiya, kina ganin kuwa idan aka ci gaba da yin irin wannan abun, auren yaran nan zai yi kuwa?
Mai yiwuwa ne mana idan kun ga damar ya yiwu. Duk irin abubuwan da kuka gaya mata ba za ta taɓa saba umarninku ba. Ko yanzu da take cin mutuncin ɗan uwanta, umarninku take bi.
Hajiya, kina tunanin za mu bi bayan yarinyar nan ta ci mutuncin ɗan uwanta na jini?
Me ya faru? Ashe dama duk zaman da muke ba ƙaunata kike yi ba? Wato ke ki cika burinki, ni kuma ko oho da nawa burin ko?
Mahaj, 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 Mahaj.
Mahaj, ɗazu babanka Alhaji Muktar ya zo, na yi masa magana akan maganar da ka zo min da ita.
Ya amince kuwa?
Wato Muhaj shi da kansa ya san bai cancanci ya nemi yata ba.
Cabija.
Akwai abin da kuɗi da alfarma ba sa siyansa.
To ni kuma na maka alƙawari, idan har kuɗi da alfarma ba za su iya kawo maka shi ba, to ba ni na haife ka ba.
Suhana.
Kar ka fusata ni, kar ka harzuka ni, kar ka bari na fita daga hayyacina. Duk wata mace mai daraja ce fiye da kowane abu mai daraja. Ko ka ɗauka ni akuya ce da take yawo akan titi kwararo kwararo da kowane ƙazami da jaki da dabba zai ɗauki mummunan hannunsa ya taɓa ni? Idan ba za ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka ba, ya kamata ka ɗauke ni a matsayin matar wani, 'yar wani, ƙanwar wani. Idan so kake ka burge shaiɗan, ai ƙanwarka ma mace ne, abinda nake da shi ita ma tana da shi, me yasa ba za ka je kai mata abin da kai min ba? Idan so sanadi ne, ai ka fi son ƙanwarka da ni, me yasa je kai mata ba?
Haɗari
Magani. Dan Allah ku tuna da ni, kar da ku yada ni.
Gaskiya Mahmud ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin ɗan iska ba ne kai macuci mayo da sai yau sai yau. Ka je ka cuci mutane, wallahi sai Allah ya saka mata abin da kai mata.
Wa za ya bani magani ga ciwo za ya kada ni? Wa za ya bani magani? Dan Allah ku tuna da ni, kada ku yada ni. Dan Allah ku tuna da ni ni ma.
Masani.
Ah, Man Balarabe.
Masani.
Yanzu kake tafi kenan?
Wallahi na dan yi mintuna 2 fa zuwa 3. Ba wai yanzu nake tafi ba.
Ai gaba ɗaya ni hankali na ma baya jikina, ban san ka shigo ba wallahi.
Ai na zo ina ta kwaɗa maka sallama sai na ga kwata-kwata kamar kana cikin wani yanayi na damuwa.
Wallahi Malam Balarabe a dama nake. Ba ma wai ko ina cikin damuwa bane, a cikin ta nake tsundum.
Me yake faruwa ne Masani?
Wato ka san bikin 'yata da na gaya maka.
Gaskiya ne.
An ɗaga bikin nan, an kuma ɗaga karo na uku ko na huɗu ana ɗaga bikin nan. To da ya rage sati 2 yanzu, na koma na sake roƙon alfarman sati 2, yanzu wata guda ya rage. A maganan da nake maka yanzu ba ni da ko naira 5,000 a tare da ni.
Inna lillahi wa inna
Ballantana in san me zan shirya na bikin nan.
To idan haka ne ga wata mafita. Me zai hana idan kana da wata kadaras ka sa ta kasuwa a sai da ita domin a yi bikin wannan yarinyar saboda a wuce wajen? Saboda kusan mafi yawancin mutane yanzu da wannan dabara suke amfani gurin aurar da 'ya'yansu. Duba da irin halin da ake ciki yanzu, ba kowa ne yake da kuɗi a hannu da yake aurar da 'ya'yansa ba, amma idan kana da kadara da ka sa ta kasuwa sai ga an samu an sayar, an yi biki an wuce wajen. Ina ga wannan shine mafita.
Man Balarabe.
Man Sani.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin ya rabbi.
Wallahi na ji daɗin wannan shawarar taka.
Gaskiya ne.
Kwata-kwata hankali na bai zo nan wurin ba gaba ɗaya.
To ai ba zai zo ba saboda kana cikin yanayi na damuwa.
Allah ya raya maka Shamsu.
Amin ya rabbi.
Wallahi Allah ya raya maka Shamsu. Gaskiya na ji daɗin zuwan nan naka. Wallahi na ji daɗin wannan shawarar taka.
Ba komai Man Sani.
Ai ni yanzu ka ƙara min ƙarfin gwiwa ne ma.
Gaskiya ne.
Tunda yaran nan kaga suna wannan wankin. To ni yanzu ƙarfin gwiwan da ka ƙara min shine in shiga in ci gaba da gwiwa.
To tunda ni ma na ga ka ɗan abin nan bari in je in buɗe shago.
Gaskiya na gode.
Masha Allah, Ba damuwa.
Na ji daɗin zuwan ka wallahi. Shigan Bari Bari in ɗan yi guga.
Ni ma bari in je in buɗe shagon. Dama abin da ya kawo ni kenan. To masha Allah.
Kai ku haɗa da kayan wannan matan. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ka amma na ji daɗin zuwan shi wallahi.
Wa za ya bani magani?
Baba, ashe kana nan baka fita ba.
Wallahi bismillah.
Bismillah. Ba lafiya dai ko?
Lafiya lau wallahi. To ni ma abin da yasa dama ban fita ba, abu biyu ne dama ya zaunar da ni. In na kammala lazumin nan, ko da baka fito ba ma zan yi magana da kai daga ciki. Abin da yasa dama nake so in ganka, na yi shawara ne akan bikin Zainab. Ko in ce in gaya maka abin da na yanke shawara. Kaga bikin nan nata ya riga ya kawo kai. Gashi kuma ba mu da kuɗi a hannu. Saboda irin jarabtan da Allah ya mana. To don haka sai na ga abin da ya dace shine Ragowar filin nan nawa guda ɗaya da ya rage, to a ɗauka a sai da shi, sai a yi bikinta. Abin da kuɗi ya ragowa kuma sai a nemi koda wani ƙaramin filin ne a saya. Kai ma a samu a ɗan ƙara maka wani abu a ɓangaren sana'anka don ka ƙara jari.
Gaskiya ne.
To wannan shine dama abin da na yi tunani.
Gaskiya ne. To baba, idan an yi hakan, ai ina ganin an yi daidai. Saboda duba da yadda aka dinga ɗaga wannan bikin. Idan aka ce an sake ɗagawa, to fa komai zai iya faruwa.
To ni ma abin da na yi tunani kenan.
Sannan kuma ni ma na gode sosai baba.
Babu komai.
Na gode, sannan Allah ya tabbatar da al'amarin.
Amin amin. Shi ne dai abin da za mu yi ta fata. Insha Allahu rabbi kuma a satin nan da za mu shiga in Allah da za a yi bikin.
Allah ya sa.
Kaga kowa ya huta.
Allah ya sa.
Hankalin kowa ya kwanta.
Gaskiya. Allah ya sa.
To shikenan dama.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ni ma yanzu zan zo in shirya in fita tunda lokaci ya riga ya yi.
Ok, to ai shikenan.
Insha Allah.
Eh, ai ni ma yanzu zan tashi in leƙa kasuwa.
To Allah ya ba da sa'a.
To baba.
Allah ya ba da sa'a. Da Allah in za ka dawo, in ka ga mai kokomba da Allah sai a dan siyo mun koda guda biyu.
Ba matsala. Za a siyo.
To Allah ya ba da sa'a.
Za a siyo. Amin amin.
Kana jin abin da nake faɗa? Magana ce ta wannan yarinyar, muddin ina raye ba za ka aure ta ba. Saboda kuwa babu yanda za a yi ka auri wannan yarinyar. Domin ina ji ina gani ba za ka je ka ɗauko mana bara gurbi ka kawo mana cikin zuri'a ba.
To wai mama, dan Allah yarinyar nan me ta miki ne da kike yanke mata wannan hukunci?
Na yanke mata. Saboda cikin da ta je ta ɗauko take neman ta goga mana bala'i da masifa a cikin zuri'a. Tunda kai kana ɓoye min abin da yake faruwa, duniya kuma ta gama sani, kuma labari ya zo kunne na, kuma ni ma na gane wa idona. Na gaya maka ba za ka aure ta ba in dai ina raye.
Wallahi mama, wannan maganar ba gaskiya ba ne. Mahassada ne kawai suke ta turo wannan abin. Amma ina da yaƙini Zainab wallahi ba za ta aikata wannan abin da kike zato ba. Allah.
Ye? Tare kuke yawo kai da ita ne? Duk inda ta sa kafa ta tare kake sa kafa ku je ka ga inda take ko inda abin da take yi a gari?
Wa za ya bani magani ga ciwo za ya kare ni.
To saboda me za ka yi shaidar ta? Saboda kawai kana neman ka wanke ta? Kai saboda zuciyarka ta riga ta rufe tana gaya ma ƙarya da gaskiya. Abin da baka gani ba shi kake idarwa. To bari in gaya maka, ko ƴar gwal ce wannan yarinya wallahi sai ka haƙura da ita. In dai ina raye ba za ka aure ta ba. Haka kurin sai ka je ka ɗauko mana yaye-yaye da bala'i da masifa ka kawo mana cikin zuri'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ita ce a wutar mata wallahi sai dai ka haƙura da ita.
Amma mama, da kin duba lamarin.
Ba zan duba lamarin komai ba. Ka sa a ranka na gaya maka, ka ma cire ta a ranka, aure kai da ita babu shi. In dai ina raye wallahi har abada kai da ita.
Wa za ya bani magani ga ciwo za ya kare ni. Wa za ya bani magani?
Ita ce 'yar autan mata? Duk matan duniya ba za ka duba ka aura ba? Ka ɗora kanka masifa sai ita? A kan me? To ba za ka aure ta ba. Duk abin da za ka ce sai dai ka ce.
Kar da ku yarda ni.
Na taɓa ganin masifa irin wannan? Yarinya ƙwaya ɗaya ta gama shanye ka sayan da ta yi da kai? To wallahi talla ni ba za ka kama masifa cikin gidan nan ba. Ina ji ina gani kowa ya rore ya kama gabansa saboda jin haushi a zuba min ido a yi min dariya ba zai yiwu ba.
Dan Allah ku tuna da ni ni ma.
Haba Hajiya Altine. Ke kullum aka yi magana sai ki ce za ki bayar, za ki bayar? Eh to ai gaskiya ne. Kin ga wallahi kayan nan gaba ɗaya sun ƙare. Yanzu ne ma ake ta yi. To ni dai dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari ƙarshen satin nan ki haɗa min ragowar 26,000 nan dan Allah dan Annabi. Tunda kin ga na riga na yi wa odan wasu kayan yanzu gaba ɗaya ne ma ake, kuma ke ma za ki so ki ƙara ko? Yi mana. To ni ma na gode. Ta Hajiya tuna ai kika biya ni kuɗin nan wallahi na daina baki bashin kaya. Muddin kika zo ba kuɗi wallahi sai dai ki tafi haka. Ayan Allah da na daina baki bashi.
Yawa, da Allah barka. Da Allah takaddun nan da na soke su a jikin gado. Tun na duba ban gansu ba. Da Allah ina kika aje su ne?
A'a, ba sa gurin?
Yo an da suna nan ba zan zo in tambaye ki ba Baraka.
To ina ga watakila sun faɗa bayan gadon ne.
Ai ba inda ban duba ba. Da ƙarƙashin gadon da inda na soke ko ina har cikin durowar nan duk na duba ban gansu ba.
To tsaya ma in tambaye ka Sani. Kai me za ka yi mara takardun nan rana tsaka kawai gatse gatse ka zo ka tambaye ni takardu?
Yawwa, abin da ya kamata ki tambaye ni kenan. Don Allah tashi ki ɗauko. Kin ga yanzu lokaci ya kusa ƙurewa. Don Allah tashi ki ɗauko. So nake a siyar da filin nan. In muka siyar, kin ga mun samu abin da za mu yi bikin yaran nan. In muka yi bikin ta lafiya lau, ragowar kuɗin kuma sai a nema sai a siya wani filin da shi.
A sai da fili?
To, gaya min, in ba siyar ba kike so a yi?
A'a, Sani, baka nemo zaman lafiya ba. Saboda me?
Ban gane ba zai yiwu ba.
To wallahi ba zai yiwu ba, Sani. Haka kawai ka tona mana asiri muna zaune cikin sutura? Abin da ya rage maka ƙwaya ɗayan shi kenan shine zaka ɗauka ka salwantar da shi don mugunta? Kuma ka ce zaka sayar da shi?
To na Tsaya, tsaya, na ji Baraka. Shin filin nan naki ne ko nawa ne?
Fili naka ne.
To tunda kin san nawa ne, ɗauko min takaddun cikin ruwan sanyi a je a siyar mu zo mu yi abin da za mu yi. Kamar yadda na gaya miki, ragowar kuɗin sai mu nemi wani fili a saya.
Na rantse da Allah da Annabi in dai akan auren wannan 'yar asarar ne ba zan ɗauko ba, ba kuma za a sai da filin ba.
Baraka, ‘yar tawa kike gaya ma wannan magana? Kaffa ki manta Zainab ɗin nan ‘yata ce fa, kamar yadda ‘yarki take matsayin ‘ya a gare ni.
Na kira ta 'yar asara.
To bari in gaya miki Baraka, duk wani abu da kike yi ina kau da kai, kar fa ki ɗauka ina tsoron ki ne ko ina gudun wani abu, dan ni ba yaron ki ba ne ko kuma wani ɗan aikin ki, mijinki nake. Saboda haka ba na so mu samu matsala da ke, ki kawo min takardu in yi abin da yake gabana. In kuma ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci. Na gaya miki.
Ran maza ya ɓaci, to ai ka makara. Duk matakin da kaga ya dace a kaina ka ɗauka ka ɗauka Sani. Ina jiran ka.
Haka kika ce? Za ku ki ga abin da zan ɗauka. Za ki ga irin matakin da zan ɗauka.
Ƙaryar ƙasa boka ya buga ranar mutuwarsa. Mu za ka tona wa asiri? Dan filin da za mu gada dan shi ne kake so ka salwantar da shi kafin ka mutu? To wallahi ba zai yiwu ba. Ba wanda ya isa ya sai da filin nan, kuma duk wanda ya sai filin nan ya sai asara, in ji ni Baraka. Ha? Ka ji wani zancen banza.
Wai na shiga cikin gida ne. To sai take gaya min cewar kin zo baki same ni ba. To shine nace bari in zo in je ko lafiya?
Lafiya kenan. Dama game da maganar auren yaron nan ne. A haƙura da auren nan domin na yi bincike yarinyar nan tana da juna biyu.
Subhanallah. Larai, ina kika samu wannan labarin?
Au kai ma baka yarda da abin da zan faɗa maka ba kenan?
Ba haka ba ne. Kawai dai magana ce ta bani mamaki. Saboda ni a iya bincike na da na yi an tabbatar min da yarinyar na mutum ne kirki ce.
Ai yaran yanzu da kake ganin su a haka suke a cikin unguwa da cikin gidajensu, kullum zaka gansu kamar yaran kirki. Wallahi idan suka fita waje abin da za su aikata kare ma ba zai ci ba.
To ni dai ina so dan Allah ki bani dama in yi bincike tukunna tabbatar da wannan lamarin.
Na rasa dalilin da yasa duk sanda na kawo muku magana akan yaron nan akan aurensa sai ku ƙi yadda ku ƙi karɓar magana ta. Me dalilin da yasa haka?
A'a, baƙin yadda miki nake ba. Ya kamata shi aure a yi masa ƙwaƙƙwaran bincike, a zurfafa a bincikensa. Ba don komai ba saboda kada a zalunci yaran nan. Ni kuma ina tabbatar miki da cewa in dai na yi bincike na tabbatar da wannan labarin naki, to wannan auren fa ba za a yi shi ba.
Ku kuka sani, duk yanda kuka yi daidai ne.
Kin san lamarin Ubangiji dama ita a yaya. Wai baki da lafiya ne kwana biyu na galan yanayin ki kullum amai amai haka, me ya faru ne?
Wallahi zuciyata ce take ɗan tashi.
To tashin zuciya saboda me? Ke ba mata aure ba ko sai zuciyarki ta riƙa tashi? Dama haka ake yi. Kina ji na?
Idan kina da wata matsala ki gaya min.
Yarda da Allah, hawayenki ki share.
In akwai wani abu da kike ɓoye min ki gaya min gaskiya.
Layan ba dai kai ma ka fara zargi na ba.
Na zargi? Gashi na tabbatar da ido na jiya baki da lafiya, shekaran jiya waccan kina ta amai, yau ma gashi na zo na same ki kina amai. Wannan abin da kike yi fa yana nuna min da cewa kamar kina tattare da wani abu. Domin wannan laulayi ne na masu ciki, magana ta gaskiya.
Ki riƙe Allah, komai zai kore. Ki daina kuka, da ke da masoyi za ku tare. Zagi da tsangwama, Zainabu ki jure. Za ki samu komai, Allah zai hore. Zainab.
Bayan malamin mu ya ce idan babba yana zaune a wuri, ƙanana ba sa zama a kusa da
Mutanen da ne suke da irin wannan tunani, amma yanzu kai ya waye.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri, ku duba tsohuwa ta mana, dan Allah dan Annabi.
Shi talaka bai jin magana sai ka buge shi.
Wai kai kaɗai ne Allah baya so? Graduate guda nawa ne irin ka suka gama suka samu aiki suka taimaki kansu suka taimaki na ƙasa da su? Kaga kawai baka da ƙashin arziki.
Ina so in sanar da ku cewa ina da ƙudurin tsayawa takara na gwamna.
Ba fa mulkin soja ake, mulki ne na demokradiyya.
Ni ne Shehu Hutu na Maliya, na yi wa duk wani ɗazarra a wannan garin.
Kar ka sake, ni ba irin wa'innan matan ba ne wanda suke neman duniya sama da lahirarsu, kuma Allah ya tona maka asiri.
Uwarki zai.
When the river of emotions bursts its banks and expectations go over the edges of reality, the brain creates indescribable hallucinations.
Idan har kana so ka samu kuɗi ta wannan hanyar, sai ka kauce wa hanya.
A ƙasar nan in baka da kuɗi, kare ma ya fi ka mutunci.
The Palace of Super Hits Movies, 3SP International Limited, bounces back majestically into the trend, in style, into the next level of series films across unpredictable highs. Darasi.
Ba zan fita ba har sai ka cika min hakkina da dokar ƙasa ta bani.
Idan aka sake kama ka, ba zan sake ka ba. Ruwana da abokantaka ko ƴan uwantaka aikin ka. Kowa ya ci to da ni ya sha. Duk mutumin da ya saki ya shiga gona ta, wallahi ba zan ƙyale shi ba.
Baka zama a gida, baka bana haƙina, baka cin abinci na, kullum sai yawo da 'yan matan bariki da shaye-shaye da cin mutunci, ba abin da ka iya.
Darasi, the scrupulously revised super subject that features intelligent communicating moving objects that tells the last and the most powerful life lesson that remained covered for centuries. Darasi.
Arzikina da matsayina da izzata su ne mutuncina. Katake! Katake!
Story, screenplay, Abubakar Ishiu, Habun Hajiya and Abu Rafika. Producer, Sadiq Shanawa. Executive Producer, Alhaji Ismail Dangote. Directed by the specialist, Abubakar S. Shehu. Darasi, hitting your screens through the YouTube channel, Jakada Hausa TV. Darasi.
Duk mutumin da kaga ya zama kamar ni yana kan irin matsayin da nake. Jarumi ne kuma jajirtacce, sannan baya jin tsoro.
Darasi. Watch out for it only on Jakada Hausa TV.
Za ka iya kashe mutum.
Darasi.
Bari ki ji ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfaninku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.